Na ɗalibai ne nake magana da su yanzu, na cikin da muke zaune da su. Kun fi so wai a sake karatu ƙwaya ƙwaya? In kun fi so a sake karatu, an rama rere Ƙur'ani a rera ko a ci gaba da tarihi kaɗan. Majority a ɗaga hannu. To ga Ummul Kulsum, 'yar gidan 'yar ya ce take daga Uqbatu ibnu Abi Mu'aitin, wanda ya auri jatuman Sayidina Usman bayan baban Sayidina Usman ya rasu, shine ya aure ta, 'yarsa wanda ya aihu da jatuman Sayidina Usman, kanuwan Sayidina Usman, wanda suke uwa, amma ta yi aure a wani wuri ne jatuman. To sai shi wannan ɗan Banu Makhzum sai ce, ai ina daga Banu Makhzum. Ku kalli yarinyar yadda take magana, na ce muku she is very intelligent, tana da basira. Sai ta ce, sai ta gane cewa Banu Makhzum ai sun yi alliance da manzon Allah, don haka ita tana son manzon Allah, don haka wannan kabilan ba za su bari su cutar da wanda yake son manzon Allah ba, tunda ai sun yi yadda za su bi manzon Allah. Da Banu Bakar ne, da ba za ta yadda ta gaya musu ba. Sai ya ce mata, to ko dai kina so ke ma za ki hijira ne? Sai ya ce ta ce, kaman ka sani hijira zan yi, yanzu na rasa yadda zan yi, kaina ya yi zafi, ina gida a tsangwama na ake yi, kuma ka san babana yadda mutanen gida da yan uwa duk ba ma shiri da su, ni ne kadai na musulunta, dan uwana ma shi ma ya musulunta amma baya kusa da ni. Don haka ga mutane sahabbai duk sun tafi, ba ma samu ana ɗebe mana kewa, kullum kyaran manzon Allah, kyaran mabiyan manzon Allah. Don haka shi yasa nake so zan tafi, abinda nake so da kai, ka rage mini hanya. Idan ka rage mini hanya, in ka kai ni garinka da kake, in ka samu mutanen da za su tafi tycoon business ko international business, za su wuce ta garin Madina, in za su tafi ko Sham, ka ce a ɗauke ni, inda izininka ba za su cutar da ni ba, sai a je a saukar da ni a garin manzon Allah Madina. In an saukar da ni, in ka mini haka, na gode. A matsayin yadda kai masoyi manzon Allah, to ni ma masoyiyar manzon Allah, ka taimake ni don son manzon Allah da kake yi. Saboda haka ya ce, ƙwarai kuwa, ai ke kika fi cancanta a taimake ki. Aka ɗauko abun hawa aka bata, ta ɗale abun hawa, raƙumi ya kwanta, ta kama ta hau raƙumi, raƙumi ya tashi, aka kama tafiya. Wasu a wani tarihin suka ce shi ne ya kai ta Madina da kanshi, a wani tarihi kuma suka ce shi ya aje ta a garinsa ɗin, ya nemi amintattun mutane masu amana ya danka musu, ya ce don Allah ku kai ta Madina. Suka ɗauke ta tiriyan tiriyan tiriyan. Ummul Kulsum, yar gidan Uqbatu ibnu Abi Mu'aitin, su suka yi tambayan wa yas'alunaka an Zilqarnaini, wa yas'alunaka an Zilqarnaini, su suka yi tambayan Ashabul Kahfi, su suka yi tambayan kuma abun nan wa yas'alunaka anir ruhi, don su kure manzon Allah. Da shi da Annadru bin Haris bakin su ɗaya, kuma an kama su fursunoni yaƙi rana ɗaya, kuma manzon Allah ce ba za a yafe musu ba, za a yafe ma kowa amma ban da su. Ya taɓa shaƙe manzon Allah fa, shaƙe manzon Allah ya yi, zai kashe manzon Allah. Kuma ya ba da ‘'ya'yansa guda biyu, ya ce a madadin Abu Ɗalib ya karɓi waɗannan ‘'ya'ya, baban Sayidina Ali, ya ba su manzon Allah, ya kashe manzon Allah, su kashe manzon Allah, sai manzon Allah shi kuma ya ɗauki ‘'ya'yan sannan ya riƙe. Amma damuwansu manzon Allah ya ce wallahi ba zan bayar ba. Sayyidina Umar bai musulunta ba lokacin, ya ce ai Abu Ɗalib, da ka yadda ma ka ba da ‘'ya'yan kan nan, da kai ma ka zama wawa. Shi Abu Ɗalib ya ce in dai kuna so in ba ku, da gara ku ce mini in ba ku Sayidina Ali, in ba ku Jafar, in ba ku Aqilu. Ali Jafar, Ali Aqilu, Ali Abbas, Alu Baiti ne waɗannan ko? To ‘'ya'yan cikinsa ne da Sayidina Ali da Jafar da Aqilu, ‘'ya'yan cikinsa ne. Ya ce da kun ce in ba ku ‘'ya'yana ya fi. Kun gane irin wannan?